Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau ina ɗauke da gagarumin bayani akan magungunan da ya kamata mutum ya amfani da su domin kawar da matsala irin ta sanyi. In aka ce sanyi, ba kowane sanyi ba, sanyi irin wanda aka sha. Kun ga zai zama tun daga nan abin da ya kawo maƙogwaro kenan. Mafi yawa, musamman a wannan lokaci na azumi, muna azumi cikin zafin rana a nan kamar yankin arewacin Najeriya. Sabida haka, hakan ne yakan sa ana yawan shan kayan sanyi da su ƙanƙara da waye da waye da shauransu. Idan haka tana faruwa, lokaci ƙanƙani sai ka ga wannan abun ya huce a jikin mutum. Ya zamana cewa ana gab da azumin zai ƙare, ko kuma bayan azumin ya ƙare ana cikin bikin sallah, sai ka ga mutane da yawa sun samu matsala ta irin mura ce, tari ne, majinar ƙirji ce, yawan ciwon kai ne da makamantan haka. Amma insha Allahu a sauƙaƙe zan yi bayanin magungunan da ya kamata a yi amfani da su domin kawar da wannan matsala idan ta faru. Ba dole sai a cikin Ramadana ba, ko da yaushe ne idan ka samu matsala ta sanyi wanda yake kama ƙirji ya sa tari, ko wanda yake riƙe maƙogwaro, ko wanda yake sa mura ko ciwon kai. Insha Allahu a sauƙaƙe wannan maganin zai kawar da wannan matsala salin alin in Allah ya so ya yarda. Akwai wata itaciya a ƙasar Hausa wacce tana nan kusan a ko'ina ana samunta, babu wani zaɓaɓɓen guri, wanda ake cewa dogon yaro. Wannan itaciya ta dogon yaro wasu suna kiranta da suna turare, bishiyar turare. Tana da ƙanshin gaske tun daga kan ɓawonta har izuwa ganyenta har ma ‘'ya'yanta, komai nata ƙanshi ne da shi. To ita wannan itaciya ita ce wacce za a samu ganyenta, za a samu sai a tafasa iya shi kaɗai, sai a sa masa ‘'yan kayan yaji irin su citta da kanamfari, sai a tafasa. In an tafasa a tace, sai mutum ya riƙa kurɓa kuma yana sirace da shi. Yanda ake siracen shi ne, in ka tafasa maganin sai ka zuba a ɗan kwano haka, sai ka ɗan lulluɓa da ɗan mayafi, sai a kara fuska a jiki ta yadda tururinsa zai riƙa dukan fuskarka zuwa maƙogwaronka da ƙirjinka in Allah ya so ya yarda. Sannan kuma a ciki ake ɗan ɗiban kaɗan wanda za a ƙara wa ruwa, sai a riƙa kurɓarsa da ɗan ɗumi-ɗumi. In Allah ya so ya yarda, kwana 3 ya yi yawa, wannan matsala za ta zama salin alin ta kauce in Allah ya so ya yarda. Sannan muna albishir ga masu bibiyar wannan shafi namu na Gidan Magani Herbal Center cewar in Allah ya so ya yarda muna gab da fara gabatar da wani shiri na koyar da ruƙiya da yanda ya kamata a magance matsaloli irin na aljanu, na shaiɗanu, in Allah ya so ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.